Aini nukan yi zazzaɓin mutum biyu ne, ba zazzaɓin mutum ɗaya ba ake dora mai. An tashi dora masa zazzaɓi, zazzaɓin mutum biyu ake dora mai, shi yasa ka ji zafin jikin ya tsananta. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Mahallu shahid da manzo Allah ce inni u'aku kama yu'aku rajulan minkum. Manzo Allah yana kai karan Allah ne ko kuma yana ba da labarin alwaqi? Yukhbiru an alwaqi, yana ba da labarin me ke faruwa ne, ba wai kuka yake kaiwa ga. Hadisi na 920, wa an Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu an, daga Sa'ad ibn Abi Waqqas Allah shi kare da gare shi, qala ya ce ja'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya'uduni min waj'in ishtadda bi. Manzo Allah ya zo dan ya duba ni dangane da wani radadi da ya tsananta gare ni. Fa qultu balagha bi ma tara. Sai manzo Allah, abin ya kai min inda kake gani, tsananin ya yi tsanani. Wa ana zu malin, ni kuma ina da dukiya, wala yarithuni illa ibnati, ba mai cin gado na sai yata. Me kake gani ya kamata in yi da wannan dukiya tawa? Manzo Allah ya faɗa masa har zuwa ƙarshen hadisi. Mun karanta hadisin a can baya. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Hadisi na 921, wa an Qasim ibn Muhammad qala qalat Aisha radiyallahu anha, ummuna Aisha ta faɗa, Allah shi kare da gare ta, tace wa ra'asahu, ya ciwon kai na, abin nufi kai ina fama da ciwon kai. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ce bal ana wa ra'asahu, ke ba ke ba, ai ciwon kan da nake ciki yafi naki. Kaga shi Aisha ta faɗa, yayi sunna ta kaririya, bai hana ta ba, inda haramun ne sai ce ke ba a cewa. Sannan kuma nan take shi ma kuma sai me, kaga ta zama sunna ta qaririya da kuma me qauliya ko fi'liya. Wa zakar al hadith, wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Abin nufi dai dan mara lafiya ya ce ba ni da lafiya, wannan abin na ɗaukar ma'ana biyu, ko ya zanto yana kai kuka, ko ya zanto yana me ba da labari. Idan abin ba da labari ne tsantsa babu komai, amma kai kukan Allah to wannan bai halatta ba, dan ba a kai kukan Allah wajen bayi. Shi yasa Yaqub ya ce inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah, da bakin ciki na da damuwa ta ina kai kukan ne wajen Allah ba wajen wani ba. To haka ake son kowane bawa ya zama. Rawahu Bukhari.